الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin gabatar da nasiha, akwai man Salisu nan da yake nan layin abin nan su Alhaji Audu mai leda. Na jiya mun haɗu ya kwana biyu, ashe shi ma yana fama da rashin lafiya, wanda kuma har sai ta kai ga an sa masa ruwa. To mu roƙa masa Allah samun sauƙi da waraka. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa zakkar jiki ce, Allah ya tsarkake masa jikin, Allah ya sa ya zama kafara. Allah ya warkar da dukkanin marasa lafiya, kuma dai muna da mara lafiyar buƙata sa ta cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya warkar da ita, Allah ya kare rangwame da afuwa. Sannan akwai Alhaji Musa, muke cewa Alhaji Musa Kwari, ya aiko da atamfofi na mata guda biyar zuwa ga waɗannan marayu namu da muka yi hidimar su kwanan nan. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya faranta masa, biya shi da dukkanin abin da yake biyan bayansa na gari, ya sa masa cikin kyakkyawar mizaninsa. Duk shekara ya nemi mana hidima, hatta kayayyakin da aka sassiyo ɗin nan a wurinsa aka siyo kuma aka samu rangwame. Wannan hidima muna fatan yadda suke hidimtawa su ma Allah hidimta musu. Yaran kamar yadda muka sani dama tsakura muke yi domin ba za mu iya kowa da kowa ba. Kun ga abin karuwa yake yi, ba wai raguwa yake ba, kullum tafiya ake ana ta barin yaran. To ana ɗan yin gwargwadon kawai abin da ya sauwaka ne kuma. To insha Allah ta'ala su ma da nan za a samu a yi abin da ya kamata ɗan da izinin Allah. Akwai ɗan baffalle da ya ba da yadi na ɗan abaɗin nan, ina jin ko wajen yadi 18 ne dai na manta. To shi ma ya yi musharaka, ya yi tarayya da mu a cikin wannan aikin na alkhairi. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi shi ma, Allah ya sa masa a cikin mizani, Allah ya biya masa buƙata. To wanda yake gwada cewar ba dama mun ce wai mun rufe ba ne, saboda mun kaddamar ɗin baya nufin cewar an daina karɓa ko ba za a yi ba. Duk wanda ya kawo, in Allah yadda ba za a rasa yadda za a yi ba, kuma ladan mutum zai tabbata. Kuma kun ga yadda dai watan yake ta gudu, sannan aikin alkhairin ba karewa yi ba, ko da bayan watan ne ma ya riga ya fita. Saboda haka muna nan dai a cikin dai aiki na alheri. Allah ya dace da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa muna da rabo. Yau jama'a mun tashi da azumi na 24, wanda muna 24 ga watan Ramadan kenan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. To gashi mun sake wayar gari din a cikin wannan aiki na alheri, muna cikin azumi, muna ci gaba da ibadu gurgudan iyawa, abin da ya shafi sallah, karatun alkur'ani, sadaka, kyautatawa, alheri daban-daban, kala-kala ta ko'ina kamar da Allah ya sanya mana din, domin mu samu mu amfani wannan lokaci mai falala da albarka. Masu tuba a yawaita tuba, dukkanin masu laifi ne, muna da kurakurai irin namu, amma ƙofofin Allah gaba ɗaya a buɗe suke wajen karɓar wannan tuba. Daktilin tarin zunubinka ko mun yawansa, idan ka zo da Allah ta'iba, kana mai neman ya gafarta maka, ya maka afuwa, to Allah zai karɓi wannan tuba naka. Saboda haka yanzu lokaci na tuba, kuma ko da a baya mutum ya zama na cewar bai iya yin wani abin kirki ba, to lokaci bai kure masa ba, akwai ɗan sauran lokacin da ya rage. Da haka ya kamata mutum ya yunkura ya yi abin da zai gwargwado cikin yardar Allah. Kun ga yadda lokacin ya gudu ya tafi, yanzu ko mako ɗaya ba za a samu ba. Wannan juma'a da muka waye gari ita ce gaba ɗaya ta ƙarshe kenan a cikin wannan watan. Wani satin idan ya kewayo a wajen Ramadan za mu yi shi. Don haka masu neman alkhairi da falala da dacewa a wajen Allah, to kada ku yi kasa a gwiwa. Wannan zai samu ne ta hanyar tunkuɗe kasala, Ta hanyar tunkuɗe dukkanin wani abin da zai tare ka ya hana ka samun damar kai abin da ya cancanta da dacewa. Muna fatan Allah ya taimake mu wajen samun ƙarfin gwiwa da samun dacewa. Alhamdulillah, mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan gagarumin ni'ima da wannan baiwa ta sanya mai watan Ramadan ya zama to wata na albarka, wata na alkhairi, wata wanda yake tare da sunaye jibge. Shine watan Alqur'ani, shine watan sadaka, shine watan tuba, shine watan gaskiya, shine watan haƙuri, shine watan yafiya da sauran sunaye duk da yake ɗauke da su. Alheri ya taron masa, alkhairi ta gaba da baya, sama da ƙasa. Babu wani wata da ya samu irin wannan alkhairai kamar yadda wannan wata ya samu. Da haka mu ƙara dagewa, mu sake himma, mu ƙara ƙoƙari. Allah zai taimake mu da izinin Allah za mu samu dama da za mu haye ta albarkar wannan lokaci mai falala da albarka. To yana da kyau mu gane a wannan rana ta yau, ta ranar Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana wani aiki na albarka, aiki na alkhairi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah cikin Alqur'ani yana faɗin: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allah ne da mala'ikunsa suke yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Allah ma yana kan gaba wajen yi wa manzon Allah salati. Haka mala'iku suna nan kan gaba wajen yi wa manzon Allah salati. Sai Allah ya kira ga muminai, mutanen arziki, mutanen kirki, waɗanda suka yi imani da Allah dan da manzon Allah, kuma suka yadda gobe akwai tsayuwa ran alkiyama wajen yin hisabi, sun amince sun yadda, to ya ce to su ma su yi wa manzon Allah salati. Don haka wannan umarni ya hau kanmu, wannan umarni mun karɓe shi, wannan umarni dama namu ne. Saboda haka mun karɓi abunmu, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba wai sai ranar Juma'a ba, ko ma wace rana ce, Litinin ce, Talata ce, Laraba ce da Alhamis, a'a, Lahadi ce, Asabar ce, to ya zama na cewar muna kan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wannan rana ta Juma'a ita kuma ta keɓanta, wata rana ce ta musamman, wata rana ce ta daban wadda ake buƙatar san a yawaita wa manzon Allah salati. Dan daga daren Juma'a, ma'ana tun dare ranar Alhamis, ake son ka dage, ka ita ta yi, ka yawaita ko ina kai motsi salati ga manzon Allah. Idan garin Allah ya waye, tun asuba salati ga manzon Allah. Rana ta yi, kana kan salati ga manzon Allah. Yamma ta yi, kana kan salati ga manzon Allah. Rana ta to faɗuwa, kana kan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan babban abu ne, wannan ko ba karamin alkhairi ba ne. Saboda haka mu duƙufa, mu dage. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana daga cikin mafiya girman abubuwan da suke kai samun kusaci ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana daga darajar mutum. Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kawo shafewar laifukan mutum. Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kawo gafarar zunubin mutum. Yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kawo mutum ya samu yalwar zuciya. Saboda haka zuciyarsa kullum ya zama da cewa fes take. To wannan yana daga cikin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan mu sani mutumin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salatan wahida, salati ƙwaya ɗaya tallan tal, to sallallahu alaihi biha ashara. Shi kuma da Allah ya tashi sai Allah ya masa guda 10. Da haka kana sallallahu alaihi wa sallam ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, to kai kuma sai Allah ya ma guda 10. Ka ci riba, ka samu karuwa, ka samu ɗaukakuwa, ka samu daraja. To kuma mu sani salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kawo muminai samun kariyar duniya da lahira. Duk wani abu na razani, wani abu na tsoro, to saboda haka kai baka tare da shi. Dama mutanen ƙwarai Allah ya gaya mana, la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Babu tsoro a gare su, kuma in dai bakin ciki ne, to su Allah ya raba su da wannan bakin ciki. Da ma yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam dalili ne na samun ceton manzon Allah, dalili ne na samun ceton ma gaba ɗaya ta kowace irin fuska.
Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya ce daga bakin ciki, fita ce ko hanya ce ta fita daga cikin kowace irin damuwa da tashin hankali da bakin ciki. Allah zai taimake ka saboda haka duk ka warware ka fita daga cikin irin waɗannan damuwoyi. Wannan fa salati ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falala ce wadda take mai girma, abu ne wanda yake mai darajar kololi, saboda mai mutum idan ya misaltu da umarnin da Allah ya bayar, domin Allah ne kamar yadda muka faɗa, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ai lallai Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka kai ma idan kai to ka masaltu da wannan umarni na Ubangiji cewa ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To kun ga ka karɓi umarni, Allah ya ce kai wa manzon Allah salati, dan haka ka hau doran misaltuwa da wannan umarni da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To haka kuma kamar yadda na yi mana bayani a baya, da ka yi ƙwaya ɗaya cikin yardar Allah, to kuma sai Allah ya maka guda 10. Wannan ɗaukaka ta daraja da albarka da mutum yake samu ko shafewar zunubi, to mu sani ba ƙaramin abu ba ne. Duk waɗannan abubuwa ne da mutumin kirki mumini kullum ya wayi gari neman hanyarsa yake, ta ina zai samu mizanin sa ya ɗan ƙara nauyi, wato skelin sa ya ɗan nauyaya, aikin alkhairi ya rinjayi aikinsa na sharri. Kuma gashi innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, duk inda ka ji abin kirki abin arziki, to sai ya shafe mai laifin wannan mummuna, abin da yake mara kyau rinjaye sai yake, don haka sai tafiyar ruwa da shi. To aiki na gaban maza, aiki na tare da mu, ga azumi na towa ƙarshe, ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya da kufai runguma ya dage ita ta yi, daga irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo maka kyakkyawar cikawa, zai taimake ka wajen samun gafarar zabanka, zai kare ka daga kowane irin bala'i, sannan ga dacewa da samun ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna bayan da za a kai ta ambata Annabi, wato shi ar-rajulu ma'a man ahabba yawm al-qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so ne ranar alkiyama. Yanda ka yawaita kuma ambato, to kana ta ambato, baka ambatar abin da baka so, baka ambatar abin da baka ƙauna. To kaunarka da soyayyarka da abin da kake ta ambata ɗin nan, to Allah ba zai barka a ware da shi ranar alkiyama ba. Da haka ranar alkiyama yawaitar wannan ambato kana ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan zai kawo maka saduwa da manzon Allah, wannan zai kawo kasancewarka a ƙarƙashin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zai kawo ceton manzon Allah ya tabbata a gare ka. Sannan za ka zamanto cikin waɗanda za a yi tafiyar shan ruwan alkausara tare da manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sha wannan ruwa to shi da kishi kuma har abada. Allah ya sa muna daga ciki, Allah ya datar da mu. To falala ce ba karamar falala ba, alheri ne kan alkhairi, buɗi ne kan buɗi, ko kuncin rayuwa mala, ko tawayar arziki, ko wata musiba, to ɗauki salati ga manzon Allah, ka dage kai ta tayi, ka sha mamaki, kai kallo. To yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi, wato mafificin lokaci. Mafificin lokaci shine na faɗa mana, ranar duk da aka ce ga daren Juma'a ta zo, to fa wannan mafificin lokaci ne ya tunkaro. Sannan ita kuma ranar Juma'ar a karan kanta, kun ga daren Juma'ar da kuma ranar Juma'ar, to waɗannan su ne lokuta mafiya falala wanda ake son a yawaita salati ga manzon Allah. Me ta tayi jiya da daddare wanda ya yayi, wanda ma jiyan bai samu ya ba da kulawa da ta kamata ba, to yau da ya Juma'a babbar rana, idin mu na mako, saboda haka kuma idi ko in ce wato Juma'a ta ƙarshe wadda take a cikin watan gabaki ɗaya. Don haka mu dage bi ta yi wa manzon Allah salati kamar yadda yake ya saba, ko kuma yin zaman da zai tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana ce dama da ake manzon Allah salati, to mu yawaita yin wannan salati ta ko ina, don motsin mu, don shiga da ficen mu, in dai ba lokacin biyan buƙatar mu ba na hanyar shiga ban ɗaki, to nan ne kuma sai a tsaya. Haka kuma lokacin da ya kama ka je masallacin Juma'a kana sauraron huɗu ba, to wannan kuma ana son a saurari liman ne, ba a yin komai, dakatarwa ake yi. Amma bayan sallar Juma'a nan ma To ka sake ɗaura. La'asar ta yi, ka ɗora har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Ya zama na cewar ka gamutsu, ka cakudu, ka tabbatu a cikin wannan salati na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma batun maganar siga ko falala da sigar, wato yanda za ka yi zikirin nan ko kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda abin da ya tabbata a sunan manzon Allah, as-salatu al-ibrahimiyya. Ya zamana cewar kana yin salatul Ibrahimiyya, ita ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ko kuma wasu daga cikin irin sigogin, domin ita ba wannan kadai wannan sigar ta zo ba, akwai wasu ruwayoyin da suka zo mabambanta. To duka ya halatta. Ibrahimiyya tana karɓar sitiyaran gaba, tana karɓar layin gaba, ita ce a sawon gaba. To wannan ita ce wadda a cikin tahiya muke yin ta. Ta ce sunna ta nuna mana kai ta a tahiya. Za ka yi ta a tahiyar farko, za ka yi ta a tahiyar ƙarshe, wadda kafin ka nemi tsarin Allah da ababen nan guda huɗu da manzo Allah ya sunnanta mana, to bayan ka yi tahiya ka kammala, kuma kafin ka yi waɗancan neman tsari da ababai guda huɗu, to sai ka biyo da salati ga manzon Allah, shine yin wannan salatul Ibrahimiyya. To ita ake buƙata, ita ce kololi. Amma wannan baya hana cewar kuma sauran salatai da suka tabbata wanda magabata duk suka kawo, to saboda haka a runguma aisu. Shine kamar waɗannan 'yan gajeren Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wannan duk suna daga cikin abin da zaka ba wa kulawa kai ta tayi. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna runguma salati gare shi babu dare babu rana, ko da wani lokaci. Wannan yasa kuma kun ga yadda rayuwarsu ta kama, ko kuma rayuwarsu yadda ta kasance, rayuwa ta yi albarka, kasance wasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin falalar da suka samu da irin kulawa da suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka waɗanda suka biyo bayan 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 su har zuwa gare mu, muna fatar wannan albarka mu ma ta shafe mu. To za ka samu wannan da dagiya da ƙoƙari da himma. Kullum ina gaya mana, shi rago ba zai suna ba. Duk wanda yake son a ce shi ma wani ne, to ba wai aikin banza zai zama to wani ba. Saboda haka kasala ba ta haka bace, ragwanci ba naka ba ne, wofantarwa ba naka ba ne. Ka dage yanda kowa yake himmatuwa akan neman abin duniya ko akan sana'arsa ko a fagen wani abu na gasa da sauransu. To ga inda gasa take mai tasiri, kuma gasa wadda take mai ƙarfin gaske. Shi yasa har Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin wannan ne masu gasa za su zo su yi gasa. Duk sanda ka ji alkhairi, duk sanda ka ji lahira, duk sanda ka ji ana magana aljanna, to a nan wurin ne duk ka zo ka zuba irin ƙarfinka da ƙoƙarinka da himmarka da dagiyarka. To ka zo ka zuba a nan wurin, ai gwagwarmayar duk da za a yi da kai, kar ka bari a wawashe, a ɗebe, a kwashe, to kai ba kai komai ba. Ta yaya kake hasarar irin wannan a wawashe ɗin a barka? To shine mutane na yi, kai ba ka yi. Ana faɗa maka lokacin ya yi, kai kuma ko a cikinka. Ana gaya maka lokacin zai wuce, kai kai mai da hankali mana kai. Har yanzu dai baka fahimci me ake magana ba. To daga nan sai ka sangarce, ka lalace. Ballantana wanda zai zo duk ya biye wa ita wannan jawwala, ka ɗauki waya kawai. Saboda haka kai ba inda alherin yake ba nan idan ka yake ba, ba nan kake taɓawa ba. Akwai fa'ida, kullum ina gaya mana da alheri da Allah ya taimake mu cikin wannan ni'imar da ya mana ta waya, saboda haka ya kawo mana ita. To amma wani kawai yana tozartar da lokacinsa da ita ne, ba ya da wani lokaci muhimmi, ba ya da wani abu na kulawa, ba ya da wani abun da yake mura ko yake amfana, illa iyaka ina nishadi, ina dariya. Ya zai yi ta dariya, ta dariya. Kai ana azumi, azumin yana neman ya fita, ana goman ƙarshe, masu ibadar itikafi duk sun je sun tare a masallaci, malam, suna ta munajati da Allah, suna ta roƙon Allah, suna ta istighfari, suna ta tuba, suna ta salloli, suna ta karatun Alƙur'ani, suna ta addu'o'i. Kai kuma ka zauna har yanzu ka shagala, kai abin dariya kake nema.
Shi ina zai tuntsara, ina zai dariya, ce kai ai na sha dariya wallahi. Aka duk motsinka kai a dariya kake, kai baka gane yadda abubuwa suke tafiya ne. Ka canja kanka tunani kuma ka karɓi nasiha. Ba cewa aka yi ba a nishaɗi a cikin rayuwa ba, ba kuma ce aka yi a takure kai ta ko ina gaba ɗaya ba. A'a, ita rayuwar mu ma gaba ɗaya don Allah ya ba mu sararawa. Yanzu gashi nan da 'yan kwanaki kaɗan sallar idi ba za a fita. Wannan rana ta idi rana ce ai ta sararawa, rana ce ta nishaɗi, rana ce ta wanda za a yi ta zumunci, a yi ta gaishe-gaishe, a yi walwala, a ci abinci da sauransu, a sa kayayyaki, a je masallaci, a je a dawo. Wannan dinna daga cikin alkhairan da Allah ya sanya mana domin mu samu nishaɗi din. To kun ga amma ai duk ba hanya ce wadda zaka shagala ko ya kai zo kana saban Allah da abin da ya kama da wannan ba. To kuma kamar yadda Allah ya faɗa din, bal yadhaku qalilan wal yabku kathiran. Kai idan kun tashi din dariyar ku yi ta kaɗan, amma kukan ku ya zama to mai yawa ne. To mafi yawan duk wanda za ka gan shi ya ɗauki wayar yana ta tuntsara dariya, ba ta inda za ka samu yana kuka. Kukan ba ce aka sai ka zo gaban mutane wi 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 an nan ka ba. A'a, ai can da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata, wa rajulan zakara Allah khaliyan fafadat aynahu, mutumin da yana gefe guda a zaune sai ya tuna Allah, ya tuna wa'azin da ake ta yi, ya tuna alkhairai, ya tuna sahabbai, ya tuna wahalhalun da manzon Allah ya sha da sahabban nan nasa, da gwagwarmayar da aka yi, da kashe masa sahabbai da aka yi, da irin damuwar da ya shiga, da irin jifan da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasa masa goshi, fasa masa haƙori, korarsa daga garin Makka, irin yadda aka zo a zuba masa shara, a zuba masa tumbin dabba da sauransu. Wannan abin a ce ya zo maka a rai, kai tunani kawai kai kwalla ka zubar da hawaye, to wanda duk hawayen nan da wannan tunanin ya janyo ya jika masa fuskarsa, to in Allah ya yarda wuta ko ba za ta shafi wannan fuskar. Babu wuta, babu wannan fuskar, saboda mai ta zubar da hawaye. Sannan ranar alkiyama, ranar da ake zabga wannan ranar, to kai kuma kana ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mai ka tuna Allah ka zubar da hawaye, to wannan hawayen ba abu banza ba ne. To da yawa za ka tarar dariyar mu ita ta tafi yawa. Ina abubuwan dariya, ina abubuwan dariya, ina comedy, ina kaza. Wannan ta kawo ma kowa ma ya fi son ya comedy saboda kowa ma ya ta tanza da dariya. Amma kamar da na faɗa mana, ba cewa ake ba mu nishaɗi ba. Nishaɗi kai da iyalanka, nishaɗi kai da matarka, nishaɗi kai da maƙotanka, aminanka, abokanai. Wannan duk za ka yi nishaɗi, a yi abin da yake za a yi dariya, a tuno wasu abubuwa, wani yarda da sauransu, shikenan duk yi dariya. Amma dai ya zama da cewar gaba ɗaya kai kuma rayuwarka kawai a shagala kake kawai, shagala, shagala, shagala. To ta shagalar takan janyo duk sai ka manta da tunatarwa, ka manta da al'amuran lahira. To wannan kuma sai ya ja maka kai ma yanda kai watsi da Allah ko ka manta da Allah, to kai ma kuma sai Allah ya manta da kai. Dan haka baka tuna ba, to kai ma sai a rubu da kai. Amma wa'azin da aka yi ta yi, tafsiran da ake ta yi, mun sani Alqur'ani ne sukutun da guda Allah ya saukar da shi kuma a cikin irin wannan wata. Kamar yadda ya faɗa, shahr Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan alqur'anin a cikin watan Ramadan domin ya zamanto shiriya ga al'umma. To hanyar shiriyar nan ita ce wannan wa'azin da ake, wannan tafsirin da ake yi. A nan ne zaka ji umarnin da Allah yake bayarwa, wannan bisharar da Allah ya turo manzanninsa su zo su yi mana bishara, su gaya mana ga daɗi nan, ga alheri nan, ga walwala nan, ga jin daɗi, amma mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. To haka gargaɗin kuma da suka zo mana da shi, an ja mana kunne a hirɗinmu mu kiyaye, kar mu yi kaza, kar mu yi kaza, kar mu yi kaza. Masifa ce, garari ne, tashin hankali ne, bala'i ne. To kun ga duk wannan taka tsantsan, in kai taka tsantsan, ka bi a hankali, ka bi sannu sannu, to wallahi sai ka rabauta. Aljanna dai za ka samu, wuta kuwa kai da ita ai ko a labari. In Allah yadda Allah zai tsare ka, kuma Allah zai kiyaye ka, kuma Allah ba zai bari saboda haka ko ba. Allah ya datar da mu, ya mana albarka, ya ƙara mana ɗaukaka, ya ƙara mana buɗe, ya karɓa mana wannan ayyuka namu da muke ta, ya karɓa addu'o'inmu da sauran ibadunmu. Allah muna roƙon ka sa kayya ga dukkanin waɗanda suke mana hidima, suke taimakawa addinin Allah, suke kawo taimakonsu da gudunmawarsu domin aiwatar da aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ka taimaki jagororinmu, marasa lafiyanmu duk da muka ambata da wanda ma ba mu ambata ba, Allah, da inda mara lafiya yake, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka warkar da shi, Allah ka tashi kafaɗinsa, Allah ka sa ya zame masa kafara. Allah kankare mana zunubanmu. Ya Ubangiji Allah, mun tuba, Allah ka karɓi tubanmu, ka yafe mana. Allah ka ba mu ladan haƙuri, ka ba mu ladan yafiya, ka ba mu ladan dukkanin wata jarraba da kai mana. Allah ka ɗaukake mu baki ɗaya. Masu bukatu na alkhairi daban-daban, Allah ka biya musu. Duk wanda yake da wata damuwa, Allah ka warware masa wannan damuwa tasa. Allah muna roƙonka dacewa da ganin Ramadan mai yawan gaske a gaba Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.